Amsoshin tambayoyinku a gurguje, a yi haƙuri, tambayoyin suna yin yawa. Amma idan ya zamanto an samu tambayoyi masu karo da juna ko kuma tambayoyin da suka haɗu maɗuɗai, za mu iya kiransu ɗaruruwa, to za mu iya haɗa su lokaci ɗaya sai mu musu bidiyo. Ku yi haƙuri, akaramin naku ɗan ƙaramin almajiri ne. Dole ne wasu abubuwan sai an yi bincike sannan ake iya ganin, ake iya bayanin su. Tambaya ita ce maganan daga an zo magana sai a riƙa cewa saurin inzali, saurin inzali, saurin inzali. To su kuma waɗannan akasin haka, shi yasa aka ce duniya cike take da al'amura kala-kala. Su kuma cewa suke idan suka zo jima'in ba sa kawowa, sai a yi a yi a yi a yi jima'in kuma haka nan mutum zai tashi bai yi inzali ba. To wannan ɗayan biyu. Na farko, ko dai mutum ne kai wanda kake amfani yin istimna'i wanda ya jawo maka irin wannan matsalolin, sai ya zamanto wasu yakan ja musu saurin inzali, wasu kuma yakan sa ba za ma yi inzalin ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko kuma mutum ne kai wanda kake mu'amala da ƙwayoyi na ƙara wato ƙarfin maza, wanda yake canza maka ɗabi'arka ta asali, ya ɗabi'antar da zuciyarka da jijiyoyinka akan ɗabi'ar magani, sai ya zamanto kana iya yin performance ne a cikin minti 15 zuwa minti 10, amma da yake ka ɗabi'antar da jikin naka da magani, sai ka tafi kai wajen minti 20, 30, 40, wani har awa ɗaya. Kaga wannan ba ɗabi'a ba ce taka ta jiki, ɗabi'ar magani take amfani. To duk mutumin da yake irin wannan, zaka ga ya zamanto nan gaba gaba ko da ya amfani da maganin ƙarfin ba zai masa amfani ba. Sannan kuma an sha faɗan wannan magana cewa su waɗannan ƙwayoyi suna ƙona sperm, mani suke ƙonewa yadda ka san ana ƙona garwa, wato gawayi, ko a ƙona takarda. Ita ma wannan haka sperm, wannan magani yake ƙona sperm ɗin namiji. To je ka, duk wanda yake da wannan matsalar, ga abubuwa guda biyu da za a bashi ya je ya amfani da su insha Allahu tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda, idan ya je yin biyan buƙatarsa zai yi inzali. Shine abu biyu. Kowa ya san zogale. Kullum muna ba da misalin shi ne saboda abubuwan alkhairi da ke cikinsa. Akwai ɗimbin alkhairi a tattare da zogale wallahi, sai dai kawai a rufe man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Wannan zogale yana da tushe, ita ake kira da jijiya, wato jijiyar zogale, tushenta na ƙasa. To shi ake ɗebowa a wanke, a sassara shi, a shanya shi ya bushe, sai a daka shi ko a niƙa shi ya zama gari. To kullum aramma kafin ka ci komai za ka riƙa ɗiban ƙaramin cokali kana zubawa a nono cikin kofi ɗaya, nono mai kyau, sai ka juya ka juya ka sha. Idan ba nono mai kyau, ka samu nonon raƙumi. Idan ba nonon raƙumi, a samu madara mai kyau. Idan ba madara, a samu yogurt. Waɗannan da na lissafa duk za a iya amfani da su da safe kafin a karya. Sannan kuma da daddare bayan an ci abinci, shi ma ka ɗibi ƙaramin cokali ka sa. Amma fa ku sani, so ake ya zama hoda, a niƙa shi ya laushi, ya zama kamar hoda, kamar fulawa. To shine za a ɗiba ƙaramin cokalin a riƙa sawa. In Allah da duk inda kai kana wannan wata ɗaya za ka yi mana addu'a. Allah ya sa a gwada.